Ne da kowa ya santa, ƙila ba kowa zai iya faɗa ba, to amma amana ne, amana ne. Kuma lokaci ya yi da mu ci gaba da cewa mu yi shiru muna jin nauyi, ana kashe al'ummanmu, ana talautar da ƙasanmu, ana ƙoƙarin a maida ta haƙiƙanin failed state, mu ko mu ci gaba da kau da kai muna cewa kawaici kawaici. Ina ganin ba zai amfane mu ba. Dole mu tashi mu tsaya da gaske, mu nemi masu gaskiya. Shin zai amfane mu personal amfani nake nufi, ko ba zai amfane mu ba personal, zai amfani al'ummanmu, zai amfani ƙasanmu? Mu tsaya tare da su kawai, ba ruwanmu da jam'iyyar da suka fito. Saboda haka ba ruwanku da jam'iyya, duk ƙarya ce jam'iyya. Abin da yasa take ƙarya, ba wani wanda za ka ɗaga sai ɗaiɗai wanda yau yake nan, jiya ba a can yake ba, kuma ba ka da tabbas ɗin gobe ba zai koma can ba. Saboda haka kar su mai da mu wawaye, ba waliyai ba ne su, ba mala'iku ba, mutane ne, kila ma mun fi tsoron Allah, Allah ne mafi sani. Saboda haka bai kamata su mai da mu ba mu da hankali ba. Mu yi aiki da hankalinmu, mu zaɓi mutane akan cancanta. Duk wanda ya cancanta, duk wanda ya cancanta a zaɓe shi. Za a ji ina ta magana kwanaki kan zaɓen karɓa-karɓa, wannan misali ne kawai nake yi, amma adalci a zaɓe shine a gina zaɓe akan cancanta, ba wani maganan daga ina mutum ya fito. To amma wannan gaskiyar tawa ba dole ta zama gaskiya ba a yanzu, sai an ji na faɗe ta a 2015 sannan in zama gaskiya na faɗa. Shine maganan da na yi a baya. Ba kawai ka zama kana faɗin gaskiya lokacin da za ta yi maka amfani, to kai maƙaryaci ne. Lokacin da gaskiya ba za ta yi maka amfani ba kuma za ka kawar mata da ido, a to ba gaskiya kake yi ba. Da haka yan uwa, wallahi maganan zaɓen nan muhimmi ne.